Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji nan gaba ake sa ran wakilan Isra'ila da Hamas za su haɗu a Masar domin tattauna tsagaita wuta a Gaza. A Pakistan ma a yau za a gudanar da zaɓen sabon firaminista. Yayin da kuma ake ci gaba da nuna damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Masana na ganin aiki ne na dukkan al'umma, ba gwamnati kaɗai ba.
Hannu ɗaya ba ya ɗaukar jinka, dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba wai gwamnati da jami'an tsaro ba kawai, sauran ɓangarori na ƙasa suna da gudunmuwar da za su bayar. Misali, ba a yi la'akari da al'ada ba da kuma kimiyya ta zamani.
Yau ce kuma ranar ji ta duniya, kuma jami'an lafiya na gargaɗi kan abubuwan da ka iya haddasa larurar ta ji.
Shan magani barkatai, za ga wasu za su yi malaria ko typhoid, sai a ba su allura, sai ga nan da nan jin ya ɗauke. Sauti mai ƙara, wasu kuma za ga tsufa ne, shekaru sun yawa, yadda jiki yake aiki ya ragu.
Muna kuma ɗauke da labarin kazar wahala na gasar hikaya ta, amma za mu fara da labaran duniya. Nan gaba yau ne ake sa ran masu shiga tsakani za su isa birnin Alkahira na Masar domin tattauna yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas.
Egyptian security sources said they expected delegations from both Israel.
Wakilin BBC ya ce majiyar jami'an tsaron Masar ta ce ana sa ran wakilan Isra'ila da Hamas za su halarci wannan zama na yau. Wani babban jami'in Amurka ya ce Isra'ila ta amince da sake duba batun tsagaita wuta ta makonni 6 a Gaza. Jami'in ya kuma ce tsagaita wutar ka iya fara aiki nan take idan har Hamas ta amince ta saki wasu masu rauni cikin Isra'ila wanda ta garkuwa da su. Dubban Isra'ilawa sun fantsama titunan Tel Aviv domin adawa ga Prime Minister wato Benjamin Netanyahu da kuma gwamnatinsa kan yadda suke tafiyar da yaƙi da Hamas. Yawanci dai na kira su ƙara ƙaimi domin kuɓutar da Isra'ilawan da Hamas ta garkuwa da su a Gaza tun barkewan yaƙin ranar 7 ga watan Oktobar bara. A jiya Asabar kuma aka kammala wani macin kwanaki 4 da aka yi a gaban ofishin Prime Minister da ke birnin Kudus. Ranar Laraba tun daga yankin Kibbutz da ke iyakar Gaza da kuma Isra'ila. Abubuwan fashewa sun tashi a yankin Kirimiya da Rasha ta mamaye, lamarin da ya janyo cunkoson ababen hawa a kusa da tashar ruwa ta Feodosia, wadda tilas aka rufe yankin baki ɗaya. Tun da fari shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi kira ga aminansa na ƙasashen yamma su gaggauta aiko masa makamai bayan harin jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai ya hallaka aƙalla mutum 11 a Odessa. Ga abin da magajin garin Odessa Hennadiy Trukhanov ke cewa. Ya ce kuna gani dai babu inda sojoji suke a nan, amma sojin Rasha sun harbi makamai da gangan kan gidajen jama'a, sun kuma fake wai sojinmu sun kai musu hari daga nan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Makonni da yin zaɓe mai cike da cece-kuce da zargin tafka magudi, a yau ake sa ran 'yan majalisun Pakistan za su zaɓi sabon firaminista. Gamayyar jam'iyyun da wato gamayyar jam'iyyu da kuma jam'iyyar Pakistan Muslim League ta Nawaz Sharif ke jagoranta ta gabatar da ƙaninsa Shehbaz Sharif a matsayin ɗan takara. Yayin da jam'iyyar Firaminista Imran Khan da ake tsare da shi ta tsaye da kusa a cikinsu, wato Omar Ayub Khan, wato haɗakar PMLN da wadda Pakistan People's Party take ciki ta sanar da ƙwarin gwiwar za su yi nasara. Babu dai wanda aka sanar da ya yi nasara a zaɓen da aka yi na watan jiya. Dan takara mai zaman kansa da Imran Khan ke marawa baya ya yi nasarar yawancin kujerun majalisa, sai dai kuma ya gagara samun rinjaye. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka cika titunan birnin Dakar na Senegal tare da kiran a gudanar da zaɓe kafin wa'adin mulkin shugaba Macky Sall ya cika a watan gobe.
Mr. Sall ya fusata 'yan ƙasar bayan ɗage babban zaɓen da aka shirya yi a watan da ya wuce da kuma gagara bayyana lokacin da za a yi. A jiya Asabar masu zanga-zanga da suka hada da jam'iyyun siyasa da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun kira ga Mr. Sall ɗin mai mulkin, wato sun kira Mr. Sall da mai mulkin danniya, sun kuma buƙaci a sako jagoran adawa Usmanu Sonko daga gidan kaso. A makon da ya wuce jam'iyyun adawa sun ƙauracewa zaman tattaunawa da wakilan da ke shiga tsakani domin warware rikicin siyasar ta Senegal waɗanda shugaba Sall ne samar da su, sun kuma ba da shawarar gudanar da zaɓen a watan Yuni mai zuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, kamar yadda watakila wasu kwaci a labaran duniya ne, masu shiga tsakani a rikicin Gaza za su tattauna a birnin Alkahira na Masar domin ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga fasarar rahoton David Mumford.
Majiyoyin tsaro na Masar sun ce suna sa ran samun wakilci daga ɓangarorin Isra'ila da Hamas a taron na Alkahira a yau Lahadi. Wani babban jami'in Amurka ya ce Isra'ila ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar ta tsawon mako 6. Jami'in ya ce yarjejeniyar za ta soma aiki da zarar Hamas ta saki fursunonin Isra'ila masu rauni da suka ƙunshi tsofaffi da mara lafiya da waɗanda suka jikkata. Sai dai wani jami'in Masar ya ce akwai wani ɓangaren yarjejeniyar da har yanzu ba a cimma ba, da ya ƙunshi yawan Falasɗinawan da Isra'ila za ta saki waɗanda aka kama domin musayarsu da 'yan Isra'ila da ke hannun Hamas. Tun da farko shugaba Biden ya ce yana fatan cimma yarjejeniyar kafin soma azumin Ramadan da za a fara tsakanin 10 ko 11 ga watan Maris.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton David Bamford. To yau ce ranar ji ta duniya, wato 3 ga watan Maris na kowace shekara, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware musamman domin faɗakar da al'umma muhimmancin kula da jinsu. Wata ƙididdiga ta Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna cewa akalla mutum miliyan 430 a faɗin duniya ke fama da matsalar wadda ta shafi rashin ji, inda kuma a Najeriya fiye da mutum miliyan 20 ke fama da wannan matsalar. Dr. Muhammad Sani shine shugaban kwamitin gangami kan ranar jin ta duniya wanda ke aiki a babban asibitin kunne da hanci da makogwaro da ke Kaduna, ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani.
Wannan rana Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware wannan 3 ga watan 3 kowace shekara don a faɗakar da mutane game da matsalan ji. Wato an lura cewa yawan mutanen da ke da matsalan ji a duniya yana ƙaruwa ko da yaushe. Hasali ma dai cikin shekara 10 da suka wuce yawan ya yi riɓa biyu.
To dakta, menene taken bikin wannan rana ta yau?
Shine canja tunanin mutane game da matsalan ji. An gano cewa akwai wasu abubuwa da mutane, wasu tunani da ke mutane suke da shi wanda yana kawo cikas ga jin mutane. Misali, wasu na ganin kamar amfani da cotton bud, wannan
audugan da ake sa kacin kunne.
Suna ganin kamar bai da wani matsala. Alhali ana yawan ganin mutane suna zuwa sun cusa shi jiki ya huje musu gangan kunne, ya sa jin su ya ragu.
To kamar misali, waɗanne cututtuka ne a iya binciken ku kuka gano cewa ke haddasa mutum ya zama beji?
Sun danganta ga lokacin da rayuwar ɗan adam, daga lokacin da yake cikin mahaifa har lokacin haihuwa zuwa girman shi har tsufa, ko kuma shan magani barkatai. Za ga wasu za su yi malaria ko typhoid sai a ba su allura, sai ga nan da nan jin ya ɗauke. Sauti mai ƙara shi ma yakan ɓata kunne ya zama mutum baya ji. Wasu kuma za ga tsufa ne, shekaru sun yawa, yadda jiki yake aiki ya ragu, shi ma aikin kunne ya ragu, sai ka ga sun samu matsalan ji.
Akan samu wani yanayi da sai ka ga wani haka kawai jin shi yana raguwa. A wasu lokutan ma masu ƙarancin shekaru sukan fuskanci irin wannan yanayi.
Ke duk waɗannan matsalolin da na kawo suna iya faruwa ga yaro, suna iya faruwa da babba. Wani lokaci kuma kila irin ɗan hatsari na accident sai mutum ya buge kunne, duk suna iya kawo matsalan ji. Kamar waɗanda sojoji ne ko kuma aikinsu da suke ya danganci wurin da ke da ƙara sosai, ko kuma waɗanda ake yaƙe-yaƙe wurinsu ko ake tayar da bam ko ake harbin bindiga, duk ƙara sosai dai zai iya taɓa kunne.
Me ya kamata al'umma su yi domin kare lafiyar kunnuwansu?
Tun daga juna biyu, lokacin da mace take da ciki, Ya kamata a je wurin awo, akwai magungunan da ake ba su, akwai in an ga suna da matsaloli, akwai yanda matakan da ake ɗauka don kada ya shafi yaro. Wurin haihuwa a yi ƙoƙari a haihu a asibiti, kada a samu matsalan daɗewa wurin naƙuda. In an haifi yaro, in an ga alamun baƙon dauro ɗin nan da hangum, akwai rigakafi da ake yi. Sannan kada a je wurin da ke da ƙara sosai, amfani da haɗe matasa yanzu suna yawan amfani da earpiece yawa, kada a sa ƙara sosai don ka daɗe kana amfani da shi zai iya ɓata ma ji. Sannan magunguna su ma kada a je kemis a yi ta sayen magani haka kawai. Za ka je ka sayi maganin da kana sha kwana 2 sai ka ji ba ka ji. Waɗanda suka kuma suka mayyanta su kuma ya kamata a yi rinka gwada jin su don a san in suna da matsala don a ɗauki mataki cikin lokaci.
Amma ana za a iya cewa ana warkewa daga cututtukan da suke haddasa rashin ji misali?
Ƙwarai sosai, kowane matsala ya tashi in dai aka zo cikin lokaci. Don in ka bar abu ya daɗe gaskiya yakan yi wahalan magani, amma in yana faruwa ka zo asibiti za ka ga nan da nan an ba da magani ko kuma an yi wani aikin ya warke.
Dr. Muhammad Sani kenan, shugaban kwamitin gangami kan ranar ji ta duniya, wanda ke aiki a babban asibitin kunne da hanci da makogwaro wato ENT da ke Kaduna a Najeriya. To daga batun lafiya sai kuma na tsaro dai a Najeriya. Yayin da matsalar tsaron ke ci gaba da zama wani karfen kafa, wasu tsofaffin ɗaliban cibiyar koyar da tsare-tsare da dabarun mulki ta ƙasar wato NIPSS suna ganin fafutukar magance matsalar tsaro wani nauyi ne da ke wuyan kowane ɗan ƙasar. Sun kuma bayar da shawarwarin hanyoyin da ya kamata a bi domin tabbatar da hakan. A hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed, Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban cibiyar, ya ce sun bayar da shawarwarin ne a wajen wani taro da suka gudanar a duk shekara a babban birnin Najeriya wato Abuja.
Cikin matsalolin da ke addaban Najeriya ba ga su tattalin arziki da sauransu, matsalar tsaro sai ta zama kusan ita ce ta addabi kowa. Don haka ne aka nemo wani wanda ƙwararre ne ta fuskar tsaro, babban shugaban cibiyar sojoji da ake ce ma Nigerian Army Resource Center, Major General Garba Ayodeji Wahab mai ritaya, ya gabatar da kasida inda ya yi magana cewar harkar tsaro ba magana ce ta mutum ɗaya ba. Maimakon a riƙa sa jami'an tsaro, akwai wasu ɓangare na ƙasa da ba a sanya ba. Shine akwai mataki na farko tsakanin gwamnati ne da gwamnati ko ma'aikatu da ma'aikatu. Aka ce kuma the whole society approach, sai ya kasance wasu society ma ko ɓangarorin yau wasu kansu an ba su ba.
Al'ummomi.
So shine aka zo da wani sabon salo aka ce a whole nation approach. So gaba ɗaya.
Wato gaba ɗaya ƙasa.
To shine ya yi tsokaci a kai. Kuma baya ga shi ma an sami wasu ƙwararru mutum uku, akwai shi Dr. Kabiru Adamu da kuma Mike Ejiofor wanda tsohon darakta ne ma a hukumar leƙen asiri ta ƙasa, da kuma wata farfesa, su ma suka yi bayani.
To a taƙaice me aka yi tsokaci da shi?
Abin da aka yi tsokaci a kai shine wannan dole ne an jaddada maganar da ake faɗi tun fil azal cewar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, dole ne sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba wai gwamnati da jami'an tsaro ba kawai, sauran ɓangarori na ƙasa suna da gudunmuwar da za su bayar. Misali, kaga ba a yi la'akari da al'ada ba da kuma kimiyya ta zamani. Yanda misali idan ka ce kana so za ka ba da bayanan sirri, ina za ka je, wa za ka gani? Saboda duk galibin waɗannan mutane da suke aiwatar da waɗannan ta'addanci dai, ɓanna dai, wasu da sanin wasu mutane ake yi, sannan kuma akwai waɗanda suke taimaka musu. To idan har ma an tsorata wani, wani ba za a tsorata shi ba, zai iya kwarmatawa. Baya ga haka kuma aka yi tsokaci da cewa dole ne ya kasance waɗanda suke gudanar da aikin su ma an masu tanadi. Su kansu 'yan ƙasa dole sai kai musu tanadi, domin an ce da ruwan ciki akan ja na rijiya. In ba a inganta rayuwar shi ɗan ƙasa ba, da wuya shi ko ita su ba da gudunmuwa ko ta ma wace fuska, balle ma ta fuskar tsaro. So waɗannan abubuwan ne aka yi tsokaci a kansu, su ne kuma muka tattauna a kai.
Kana maganar jama'a su ba da gudunmawa wajen samar da bayanai. Sau tari sai kaga an ba da bayani kuma ya zama ba a yi amfani da shi yadda ya kamata ba.
Idan misali aka kawo bayani, dole a yi aiki da shi, sannan shi kuma wanda zai ba da bayanin zai ji daɗi idan har an yi aiki da shi, ba kuma an yi aiki da shi ba ma ya kasance ya ga zahiri. Misali, shi kanshi an kare shi, saboda wata sa'a akan sami wasu ɓata gari, in ka je ka haɗi sai ka ji wane ne ya tona ma asiri.
To amma kuma ko da an kama masu laifukan nan, sai ka ga cewa an kai su kotu, abin ya zama lako-lako kamun tarkon tsumma.
Ɓangaren shari'a, to dole ne ya kasance su kansu akwai gudunmuwar da za su bayar. Dole ne ya kasance sun yi amfani da kimiyya da fasaha yanda za a inganta aikin nasu, shari'a ba za ta daɗe ba. A ce ka san mutum ya kashe ɗan uwanka, abin ga yau shari'a ta ƙi ci ta ƙi cinye, to ina daɗi? To kaga shi yasa aka ce baya ga wannan ma akwai inganta sassa sassa daban da suke da ruwa da tsaki kan waɗannan abubuwan.
Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya kenan, ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban cibiyar koyar da tsare-tsare da dabarun mulki ta Najeriya, wato NIPSS. To hukumomin alhazai na wasu jihohi a Najeriya sun ce an sami yawan maniyata da suka biya kuɗin kujerunsu fiye da yadda aka zata, bisa la'akari da yadda kuɗin kujerun suka yi tsada a bana. Jihar Kebbi dai na daga cikin jihohin da suka ce sun sami sayar da mafi rinjayen kujerun da aka ware musu. Alhaji Faruku Musa shine shugaban hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. A hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, ya ce sun samu sayar da kimanin kashi 85 cikin 100 na kujeru sama da 4,700 da aka keɓe wa jihar.
Mu jihar Kebbi muna da alhazai 3,353 wayanda sun biya kuɗinsu, ba naira ɗaya da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa take biyan mu a kansu. So an ba mu kujera 4,753, wanda in ka dibi abin da muka yi rajistar ko abin da muka biya, kila mun biya kusan kashi 85 zuwa da bakwai haka.
Duk da fargabar da ake yi ba na cewa da wahala kila ma a samu cike rabin gurabun da aka ba Najeriya, a jihar Kebbi kenan ga alama ba haka ba ne.
Malam Haruna, yana baka tabbaci a yau idan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa za ta ba mu dama, da yake ta ruhe tun ranar 12 ga watan biyu. Ba wannan kujerun 4,753 ba, ko ƙaro muna ta yi, ina baka tabbaci a jihar Kebbi muna iya samun alhazai fiye da mutum 6,000, saboda na tabbatar da wayoyi da mutanen da ke jira su ci cewa an ba da wannan dama suna son su biya. In za a ba mu ma damar mutum 6,000, a ba mu sati ɗaya.
Amma wani zai yi mamaki ganin cewa a bana abin ƙasa ta shiga wani hali na matsin tattalin arziki, ga faɗuwar darajar kuɗi, kamar me ya kawo haka kenan?
Shugabanninmu da Allah ya ba mu sun ƙarfafa al'umma akan su koma gona. Dama yawancin masu zuwa aikin hajji talakawa ne, manoma. So an ƙara musu, an inganta musu rayuwarsu, kuma kowa ya koma noma. Saboda mu mu abin da ka sani ne, Allah ya albarkace ta da wasu sana'o'i na noma. Akwai wani noma da ake ce ma noman sahi. Wannan noman sahi da ake yanzu ne suke cire albarkatun noman nasu, wanda suna nan suna sayarwa, abubuwa dai na harkar noma wanda in an yi ana samun amfani cikin wannan lokacin da muke ciki.
To wani shiri hukumar ka take na tabbatar da cewa ta yi tsare-tsaren tabbatar da cewa sun gudanar da wannan aikin hajjin a cikin tsanaki, kama daga nan gida har can ƙasar Saudiya?
Alhamdulillahi, mun hito da tsare-tsare, an samu bambancin gidaje inda aka saba kama, inda aka hito bara da duka shekarun baya da yanzu. Gidajenmu yanzu, a da za ka isko gidajen alhazanmu kusan suna da kilomita 3.5 zuwa harami. Yanzu kuma gidajen da muke da su suna da kilomita 1.1 zuwa harami. So wannan yana cikin tsari wanda muka samu goyon baya da taimako na mai girma gwamna. Na tabbatar da alhazanmu suna da wakilai waɗanda abin da muke kiransu Hajj guide daga local government, wanda yau duk Hajj guide ya san adadin alhazai ne kuma masaukin da alhazai ne za su zauna a Makka. Kowane Hajj guide ya san da wane da wane da wane da wane, misali suna ɗaki ɗaya, kuma ya san ɗakin da aka ba su, kuma ya san gidan da za su je su zauna tare da alhazai ne. Kuma ina tabbata ma cewa yau in an ba mu damar mu fara biza, mun tsara fasunan mu, mun hidda wannan unit 47 bakwai kamar yadda aka umarce mu, kuma in ma cikin kwana 3 aka yi ne, bi iznillahi ta'ala za mu yi shi.
Alhaji Faruk Musa Yaro kenan, shugaban hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta farkon shirin kun ji nan gaba a yau ake sa ran wakilan Hamas da Isra'ila za su gana a Masar domin tattauna tsagaita wuta a Gaza. To madalla, sai kuma filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Kazar Wahala wanda Fatsuma Umar Abdu, mazauniyar birnin Zindar a jamhuriyar Nijar, ta rubuta, kuma Aisha Sharif Baffa ce ta karanta.
Ƙarar saukar ruwan saman da yake dukan rufin ɗakinmu ta haɗiye sautin kururuwan neman ceton ran da nake yi. Hakan ya sa na ƙara wage bakina tamkar zan yaga shi ina kukan neman ɗauki. Amma hakan ya gagara wankan kuturu da sabulu. Dukan kawo wuƙa da Ado yake mini kamar Allah ya aiko shi. Gashi ya datse ɗakin da makulli. Ballantana na yi gudun tseratar da kaina. Sai da na daku tamkar doya a turmin bagware ta yadda ko kuzarin yin ihun bani da shi. Sannan ruwan ya ɗan tsagaita da yadda wani zai iya ji har ya kawo mini ɗauki. Sai na yunƙura da ƙyar tare da yin wata marainiyar ƙara tamkar an shaƙe wuyan mage. Ai kuwa haƙana ya cimma ruwa, domin ba ɗau lokaci ba na ji muryar ɗaya daga cikin maƙwabtanmu yana dukan ƙofar ɗakin. Allah ya tarfa wa garina nono, Ado ya buɗe. Ya samu damar ƙwatata da ƙyar daga hannunsa. Ban gane bayan dara akwai wata caca ba sai da Ado ya tsinka mini saki ɗaiɗai har uku a gaban kaf jama'ar gidanmu, domin tuni hankalin kowa ya kawo gare mu. Abinka da zaman gidan haya, kullum ana neman abin da za a yi tsegumi a kansa. Na tabbatar watan kasa faifai na ya kama. Ko da yake ba wannan ne tashin hankalin ba, bala'in da zan tarar a gidanmu da ya zarta haɗuwar gas da fetur shi ne ke tunawa. Rarrafawa ne gabansa haɗe da riƙo ƙafafuwansa. Ina faɗin, don girman Allah ka yafe mini ka janye sakin nan. Wallahi abban mu yanka ni zai yi. Ko sati ba ban cika ba da aka yi biko na. Bincike kafafuwar sai tare da hambare ni gefe har sai da komai nawa ya tsaya cak na wucin gadi kafin na dawo daidai sakamakon kaina da ya bugu da ƙarfin rumfa. Ya jima bai kashe ki ba, mai halin ɓera. Abin da ya haɗa mu kuma ya raba, don haka ba za ki kuma kwana a gidan nan ba. Na gaji da zama da ɓarauniya. Kullum ni kenan shari'a tsakaninki da mata kamar wani alƙali. Kiwa jama'ar gida sata, kiwa na waje sata, in yi sasanci saboda rashin mutuncin ma ni ma kaina ki lalube ni. Dama girma da kimar mahaifinki yasa nake raga miki. Yau kam tura ta kai bango. Ba tare da tausayi ba Ado ya turo ni waje cikin duhun daren damina. Haka na durfafo hanyar gidanmu ba tare da na san inda nake jefa kafata ba, sanadiyar tashin hankalin da ya mini ƙawanya. Jini na bai kawo ya ba sai da mahaifina ya wanka mini marin da sai da ji da ganina suka ɗauke kafin na dawo daidai. Amma muryarsa ta karaɗe lahirin jikina, yana bambami haɗe da yunƙurin ƙara dukana. A rikice na furta, don girman Allah Abba ka yafe mini. Wallahi rantsuwar musulmi ba ni shan komai da kuɗin nan. Ko bakin shayi ban taɓa sha ba, balle ƙwaya, ba ni darga, ba ni caca, ban faɗa hannun 'yan damfara ba, ban shiga wani aiki na mugun abu da kuɗin nan ba. Kawai tsautsayi ne wanda ƙaddara ke kumshe da shi. Cike da ɓacin rai, Abba ya ɗago kamar zai sake kai mini wani marin, yana cewa, ƙaddarar gidanku? Ki har kin san ƙaddara? Ina can ina Allah ya ce annabi ya ce, ashe ni ban sani ba na bar baya da ƙura? Ke ga ki 'yar malam kin ki halin malam ko? Da mutunci da darajata kike so ki saka ni kunyar duniya? To wallahi ko ki faɗa mana abin da kike yi da kuɗin nan ko in fitar da ke zakka a 'ya'yana. Sanin hali ya fi sanin kama. Idan ran abu ya ɓaci ba a haifar ɗa mai ido. Don haka a firgice cikin tuntuɓen harshe na furta, don girman Allah kada ka tsine mana Abba. Yanke igiyoyin aurena da Ado ya yi su kaɗai sun ishe ni bala'i. Idan ka tsine, tsawar da ta ƙigita tunanina ce ta sa na kasa ƙarasa kalamaina. Cikin ɓacin rai ya ce, idan kika sake faɗa wata kalmar akasin wacce nake son ji, sai kin yi dana sanin zuwan ki duniya.
Wani sabon kuka ya kubce mini mai cike da zallar nadama. Wani irin raɗaɗi daga ƙasan zuciyata yake tasowa yayin da al'amarin da ya sila shiga ta wannan halin yake dawo mini daki-daki a cikin ƙwaƙwalwata. Kowane lamari yana da mafari ko kuma sila. Nawa mafarin mahaifiyata ce. Tana yawan mini huɗubar mage haɗe da tilasta mini samo kuɗi domin zubin adashi a lokacin da Ado zai ƙara aure domin in fita kunyar duniya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na shaida mata bani da wata hanyar samun kuɗi. Bata bar ni haka ba sai da ta koyar da ni babu rage kuɗin cefane tun daga farko har ƙarshe tare da nuna mini hanyar satar kuɗin Ado. Karatunta ya zauna daram a kwanyata kasancewar tana da usulin koyarwa. Ko da na shiga ruɗani da kokwanton saka rayuwata cikin haɗari ta hanyar tura ni ramin maciji ba tare da sare masa kai ba, sai ta yi mana amfani da hikimarta ta hanyar kwaɗaitar da ni ribar hakan. Duk nufinta ba wai don tozarta ni ba, sai don na samu suturu na kece raini, in canza kayan ɗaki na idon duniya kafin amaryar Ado ta zo ta fi ni. Ta ƙara da cewa matuƙar kika yarda kishiya ta fi ki a sutura da kayan ɗaki, to kin shiga uku. Don haka tun wuri ki nutsu ki dawo a hanya. Da wannan na sake gamsuwa da raunanan hujjojinta da nake gani ƙwarara ne a wancan lokacin. Na fara amfani da huɗubarta gudun raini daga kishiya. A lokacin da Ado ya fahimci canji a abinci, sai ya daina bani kuɗin cefane, ya koma yana kawowa da kansa. A nan ma sai da mama ta sake karantar da ni wani babin wanda ban san da zamansa ba cikin littafin dabarun satar kayan miji. A cewarta idan ya san wata bai san wata ba, ya dinga ɗiba da yawa tunda baya ganewa. Ai kuwa take na koyi halin gafiya na fara ɗauka a duk wajen da na samu sarari ba tare da sanin mama ba, bisa ingizawar zuciyata da tururin kishi kar a zo a fi ni. An sha kama ni na yi sata amma ko a haɓar hijabi na, domin burina in ɗara kishiya ba wai ta iske ni a gida ta fi ni ba. Don a sasanta ni da mutane ba wani abu ba ne, gobe ma sai na koma. Yau ma Ado ya ajiye kuɗi 30,000, maimakon na zari kaɗan kamar yadda na saba sai na kwashe su gaba ɗaya, kuma aka rashin sa'a a daidai lokacin shigowarsa ɗakin. Dalilin da ya sa ya naɗa mani na jaki tare da katse injin da yake saita numfashin aurenmu. Tsawar da Abba ya daka mini ce ta dawo da ni daga duniyar tunani. Take na kwashe abin da ya faru na faɗa masa. Sallallami ya dinga yi cike da mamaki. Da yake shi mara gaskiya kamar mai yagaggen wando yake. Take mama ta fara kame-kame tana cewa kamar majinyacin da ya ga likita. Amina, yanzu dama ke kika warware sakar da na yi tsayin shekaru? Ki ya ce kika rusa tarbiyyar da na yi wa yarinyar nan akan wani makahon tunanin ki na banza? Yanzu wa gari waya, babu mutunci, babu ɗakin. Mama ta buɗe baki da zumar magana. Abba ya ɗaga mata hannu tare da katse hanzarinta. Hawaye suka fara zuba daga idanuwansa suna sauka akan hannuna a durƙushen da nake a gabansa. Jin su na yi kamar ɗigar tafasasshiyar roba a fatata, tamkar da kibiya a zuciyata. Idan zan iya tunawa, tun da na mallaki hankalina ban taɓa ganin kukan Abba ba ko rasuwar kakarmu. Idanuwansa sun yi ja amma ban ga ƙwalla ba. Gashi yau a sanadina hawayen mahaifina na ɗiga. Kaicona ni Maryama, ina ma rayuwata bata kawo wannan lokacin ba. Bayan mayar masa da dare da rankure ta yadda na cika masa shi da tashin hankali, gashi har da kuka. Ban gama sanin alli gawayi ba ne sai da kakkausar muryar Abba ta ratsa kunnuwana da wani amo mafi muni da firgitarwa. Hukuncin da ya yanke ga mahaifiyata ya sa bugun zuciyata ƙara tsananta da yadda nake iya jiyo sautin ta tamkar za ta ɓalle ƙirjina ta fito. Lallai ba kowa yanka mana wannan kazar wahala ba face mahaifiyata. Gashi mun fige ta a mafi munin yanayi, ta zama mana maɗaci a baki. Cikin wani matsanancin tashin hankali na ɗago kaina ina kallon Abba ko zan ga saɓanin abin da ya faɗa a fuskarsa, domin ban taɓa tsammanin ƙarshen alewa zai zamo ƙasa ba. Amma sai ya ƙara jaddada maganarsa ta hanyar yanke dukkan igiyoyin auren da suke kansa a gare ta. Gashi dai da gani har Umma ba mu ga tsuntsu ba, mun ga tarko.
To a Da Aisha Sharif Baffa da karatun labarin kazar wahala wanda Fatsima Umar Abdu, mazauniyar birnin Zindir a Jamhuriyar Nijar, ta karanta ta wato ta rubuta. Idan ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa ko kun san kwakular kunne na haifar da matsalar ji? Akwai kuma labarin wasanni da muka wallafa. Akwai kuma waiwaye kan saukar daura da kisan da sankarau ta yi wa ɗalibai 20 a jihar Yobe. Yadda za ku ƙara kaifin kwakwalwar ku shi ma yana shafin namu. Kuma a cikin shirin kun ji nan gaba a yau ne ake sa ran masu shiga tsakani za su isa birnin Alkahira na Masar domin tattauna yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas. Sannan dubban Isra'ilawa sun fantsama titunan Tel Aviv domin adawa ga Firaminista Netanyahu da gwamnatin sa kan yadda suke tafiyar da yaƙi da Hamas. Sannan makonni da yin zaɓe mai cike da cece kuce da zargin tafka magudi, a yau ake sa ran 'yan majalisun Pakistan za su zaɓi sabon firaminista. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Awwal Ahmad Janyau ya haɗa shi, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yardar Allah.